Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Watanni 2 bayan shigowar tsadaddiyar waya iPhone 11 a kasuwa, jaruma Rahama Sadau ta mallake ta. An hango hoton fitacce jaruma Rahama Sadau a Dubai riƙe da dalleliyar waya a hannunta, duk da kuwa kuɗin wayar zai kai aƙalla rabin miliyan ko kuma ya zarce haka. Dama can wannan al'adar 'yan matan masana'antar Kannywood ce, shine su nuna irin wayoyin da suke riƙe da su a hannunsu. Watanni 2 da suka wuce, kamfanin Apple suka saki waya iPhone 11 a kasuwa. A cikin jaruman masana'antar Kannywood, jaruma Rahama Sadau ce jaruma ta farko mace da ta fara amfani da sabuwar wayar. An ga hoton jaruma Rahama Sadau a ƙasar Dubai riƙe da dalleliyar wayar mai kira iPhone 11 a hannunta. Dama dai kowa ya san cewa nuna kalar wayoyin da ke hannun tsohuwar al'ada ce ta masana'antar Kannywood. Ita dai wannan waya aƙalla tana kai fiye da rabin miliyan. Wayar ta shigo a kasuwa ne a ranar 20 ga watan Satumban nan da ya gabata. A cikin jaruman masana'antar fim maza kuwa, jarumi Nuhu Abdullahi ne ya fara mallakar wannan tsadaddiyar wayar. Jarumin ya wallafa wani bidiyo a shafin nasa na Instagram inda ya buɗe sabuwar waya a kwalinta. Tuni 'yan masana'antar da mabiyan shi a shafin na sada zumuntar zamani suka dinga turawa da taya shi murna tare da mashi addu'a da fatan alkhairi.